Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
So mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a hukumar tsara birane ta jihar Zamfara, wato ZUREP, Comrade Anas Abdullahi Kaura, Madakin Kaura, yana karɓar bakuncin wasu daga cikin sassan kafafen yaɗa labarai da muke da su a nan jihar Zamfara. Kuma za mu yi tattaunawa ne, mu yi bibiya akan al'amura waɗanda suka jibanci ta da ita wannan hukuma taka da kuma dangantakar da ita hukumar ka take da su da sauran sassa na hukumomin gwamnati, da kuma hubbasar da kun kai tsawon wata 9 bayan Allah ya ara muku wannan damar a kun ɗare wannan kujera bisa amincin da mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun ya baku. Muna yi maka barka da zuwa wannan taron manema labarai.
Yawa, assalamu alaikum.
A ba tare da ɓata lokaci ba, muna da tambayoyi masu yawa. Tambayar mu ta farko, za mu so kai muna bayani domin waye ma mutane da kansu, me bambancin aikin hukumar ZUREP da ma'aikatar gidaje ta jihar Zamfara? Me bambanta aikin?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Comrade Anas Abdullahi, tsohuwar kasuwa Ƙauran Namoda, wanda aka fi sani da AA Ƙaura, kuma Honorable Special Advisor to the Governor a wannan hukuma ta ma'aikatar tsara birane. Bisa ga tambayar da kai min, Dakta, shi bambancin hukumar ZUREP da ma'aikatar housing abu is clear. Na farko, ita wannan hukuma ita ce mai tsara birane, sannan ita kuma housing ita ce mother ministry, bi ma'ana kamar uwa take ga ZUREP. Abinda a aikin housing da ZUREP, idan ZUREP za ta yi abu, takan iya neman shawara ga mother ministry idan abun na akwai wata matsala ko na su ba da shawara ga yadda ya kamata a yi. Shine alaƙa ta tsakanin mother ministry da ZUREP. Amma ka tuna, ita ZUREP independent body ce, doka ta yi ta kuma doka ta kafa ta. So don hakan ga kamar da kake neman bambanci, wannan shine bambanci. Mother ministry ce.
To amma kuna karɓar
ministry nan ma agency ne.
Kuna karɓar umarni hannun kwamishina?
A'a, ba mu karɓar umarni hannun kwamishina. Muna karɓar umarni hannun gwamna. Na gaya maka, muna neman idan abu ya zo ba za mu yi shi ba sai da su mu nemi shawara.
Consultation kawai.
Yawwa, kamar mother ministry, kamar supervising ministry ce. Takan ɗan ab ta ga me ake gudanarwa ga ministry. Idan mun ga abu za a yi, a je a nemi shawara gare su. Abin da nake so in bambanta ma, ni special advisor ne, mai ba gwamnan Zamfara shawara ne. Ka ko ga idan aka ce akwai special advisor ga wuri, to is like kamar
rigar kwamishina ce.
Yawwa, so kamar yanzu ni I'm answerable to gwamna.
Rigar kwamishina ce in disguise.
Ina zuwa, ka gane ko? In aka ce special advisor to who? To the executive governor. So ina neman an san umarni ne daga gwamna, ba daga wani ba. Illa dai tunda ita tana supervisor ministry, dole idan muka ga abu mu kai masu, mu nemi shawara gare su, su ba mu abin da ya kamata mu yi. Shine wannan tsakanin mu.
To amma yanzu a mun ga umarnin da aka bai recently na maganar repositioning harkar shagunan da suka shahi tsohon kasuwa da mi. Uwan ita main ministry ta yi gaban kanta ta ba da ga sanarwar. Na ji jawaban su abun nan yan ita ma'aikatar ta gidaje, akasin ita hukumar tsara birane da ya kamata a ce duk abu wanda ya jibanci repositioning na wasu structures waɗanda za su putin Gusau, birnin jiha, da sauran manyan birane da muke da su in strategic position, aikin zuwa sai muka ga ma'aikatan gidaje na ba da umarni. So me ya kawo ga overlapping ne?
Wallahi yadda ka ga abin nan haka mun ka gan shi. Mun waye gari daga nan ma'aikata ake suka rubuto mana takarda cewa sai constituting din committee, sun ɗauki mutum biyu daga ZUREP, da DG ɗina da kuma Director Development Control. Su biyu sun sa su cikin kwamiti na magana shaguna. Ba ni ma nan ni bugo ma director admin, ni ce akwai wata approval da ta fito daga gwamna ko deputy gwamna neman umarnin cewa sun yarda cewa za a je a raba shaguna a yi constitution ɗin kwamiti? Suka ce babu. Sai na ce to, tunda wannan takarda ta zo kuma muna da house committee on that aspect, Akwai House Committee na Land, Housing and Urban Development. Su suke controlling din duk ga agencies da ma'aikatu. Sun ce to su rubuta masu takarda, saboda muna da masaniyar cewa lokacin da muka zo mun iske majalisa ta sa embargo na cewa saboda matsalolin da take gani, ana gininnuka babu Beautifying ɗin gari babu tsari, ana abu babu tsari, sai suka sa embargo cewa sun ruhe ba da shaguna unless sai sun gama bincike akan petition da wasu abubuwa da mutane suka rubuto.
Tsari.
To kaga abin da ya kamata mu nemi daga gare su cewa shin sun sani Sun shift ɗin embargon har suka ba ministry dama ta rubuto mana, ta constitution ɗin committee?
Sun shifta embargo ɗin?
Sai ba mu rubuta masu, sai suka rubuta ma ministry, suka yi CC to mu, suka yi quoting ɗin dokoki waɗanda ita ministry ma ba ta da hurumi ko hujja wadda take iya constituting ɗin committee wanda ya shahi harkar shaguna. It's only ZUREP take da hurumi, take da dama wadda take da harkar shaguna ta yi constituting ɗin committee, illa mu ɗauko representative daga ministry su ba mu mu sa cikin kwamitin da za mu yi tun da ita uwa ce, da ya zama ido, su sa ido su ga abin da ake yi.
Don ya zama musu ido.
Suka rubuto mana takarda. Bayan wannan ba mu san me ke faruwa ba, sai muka ji ɗan kasuwa suna ta bori.
An hidda sanarwa.
Suna magana, an hitar da sanarwa gidan rediyo, ana ta sanarwa gidan rediyo. So abin da nake so al'umma su fahimta a nan, hukumar ZUREP ita ce take da alhakin raba shaguna, ita ce take da alhakin ba da allocation. A nan ZUREP ake ba da, ake in an kai rimita ake aiko da ita a ZUREP, sannan a baka allocation, temporary allocation na maganar shaguna. So babu approval ta mai daraja gwamna, babu approval ta deputy gwamna. Mu akwai dokar da ta ba mu dama mu raba shaguna?
Babu.
Babu ta. Shi yasa ni ce musu meeting in DG kar ya je, director development control kar ya je. Wannan umarni ne na ba su. Ban yadda su je ba saboda ban ga takarda ko guda daga gwamna ko daga deputy gwamna ba. So muna nan muka ji arziki yana ta tashi. So as far as ZUREP concern, ba ta da masaniya, ba ta sani ba, gwamna bai sa ba, deputy gwamna bai sa ba.
To amma kun kun yi ƙoƙarin reaching out to ita ministry in the spirit na relationship na aiki, ku ji me yasa in spite of decision na majalisa da ta rubuto ba su yi suspending
Ba mu da masaniya, ba mu sani ba. Yes, DG na yayi ƙoƙari, ya yi contacting din PERMSEC. PERMSEC ya nuna mashi abubuwa daban-daban. Ni dai ban sai suka yi ba, amma dai ya yi contacting din shi. Sai bayan mun gama duk ya higa takarda mun rubuta ma aika mu committee.
Shine na
Committee ta rubuta masu takarda ta stopping, ta yi CC to mu da land, amma kuma ba su bari ba, aka ci gaba ana ta sanarwa ga gidan rediyo. Ai kaga ta magana wai mai contacting din su komi wannan bai ma taso ba.
So amma ka ji kalaman 'yan kasuwan nan, kuma abu ne wanda zai jawo bakin jini ga gwamnati.
Na.
Me a kiran da za ka yi ga
A kira na ga 'yan kasuwa, mai daraja gwamna bai ce ba, deputy gwamna bai ce ba, babu wata takarda da sun ka ba da approval ta cewa a tadda 'yan kasuwa. Ita gwamnati adalci take yi ma al'umma. Idan mai daraja gwamna ko gwamnati ta yi decision cewa ga matakin da ta ɗauka, so ta san yadda za ta tafiyar da al'umma ta yadda ba za su cutu ba, ta san yadda za ta yi musu yadda za su tafi ta horanta masu kuma a horanta ma kowa. Ka fahimce ni? So don hakan ga wannan magana, wannan abin ganga bata sani ba, bai sani ba. Ka fahimce ni ko?
Ƙwarai ko.
So wannan magana ba ta da masaniya, gwamna bai da masaniya, deputy gwamna bai da masaniya. Kada wanda ya azama deputy gwamna ko ya azama gwamna wani maganganu cewa ga abin da ke faruwa ko su sun kasa. Deputy gwamna bai sani ba, gwamna bai sani ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma 'yan kasuwa su kwantar da hankalinsu, babu mai tadda su, ba wanda ya ce su tashi. Idan har gwamnati na da interest za ta tadda suwa, ta san yadda za ta bi hikimomi da abubuwan da za ta tadda su ba tare da ta ɓata ma wani rai ko wani abu. Bari in baka misali guda. Nan in front of Government House, mai daraja gwamna an ta kawo su report na kan wurin. Mai daraja gwamna da zai tadda su, sai da ya duba a ba su wurin da ya hima nan su zauna alternatively, kar a samu wani issues ko wani crisis ko wani problem.
Alternative.
Har sun ka tashi, har wani abu kaga rubutu?
Babu.
Ka ji wani ya ce ne ya ɓaci? Ka gani ga media? To gwamnati in ta tashi tsarin ta, ba wai kwamiti ko wani abu ke ta yaya ba, ita ta sayar za ta taya da al'ummarta, saboda gwamnati ita al'umma a gwamnati. So gwamna bai da masaniya, hukumar ZUREP ba ta da masaniya, Kuma ba mu san abin da ke faruwa ba. Yadda kowa waye gari ya gani, haka mu ma mun ka gani. Kada wanda ya azama mai daraja gwamna, mai daraja gwamna al'umma yake so, kuma yana yin abubuwa don cigaba al'umma.
To, mu dawo ga maganar ga ta issue na A umarnin da aka bai na ita hukumar gidaje ta handing over na wayan ga street light, wato hitulun nan masu bada haske da dare, ga hukumar ZUREP.
Na'am.
Ya zuwa yanzu mun ji tsit. Kuma idan ka ɗauko daga Sabon Gida zuwa cikin gari, kana gani a lot of them yanzu suna under technical default, wasu ba su yi, wasu sun kadire. Wai wa yake maintaining wayan ga street light din? Shin an ba ku ku ZUREP ku kuke yi, ko har yanzu hukumar gidaje ke?
Wata yadda tsarin yake, mu ZUREP muna da department na electrical and mechanical. Responsibility na street light na ZUREP ne. Mun sanar da mai daraja gwamna, mun rubuta mai. To, da vandalization da ake yi na street light wanda an kasa da wanda an ka bayar dan kwangila ya bai ba. Mai daraja gwamna saboda adalci ne ya ba da approve, ya yi endorsing to ministry cewa ta yi mana hand over. So what we are expecting, kwangila bai gama ba, amma shi in dan kwangila bai gama aiki ba, ba za a bakkar da waɗanda ya gama ba for maintenance?
For maintenance.
Za a bar kayan gwamnati su ci gaba da lalacewa? So as far as wannan bayani da kake yi, mai daraja gwamna ya haɗa duk haƙƙin da ya kamata yi. Ya ba ministry dama ta yi deal, bi ma'anar deal, ta yi considering akan request ɗin da mun kai, saboda mun rubuta ma gwamna kuma ya yi taking action immediately. Amma ina problem ɗin? To, ba mu sani ba. So da haka ga street light mu adda haƙi, amma ba mu da formally abin da an ka ba mu a hannunmu na cewa mu je gashi mu kula da street light kaza. In sun ka faɗi, housing ke kula da su. In wani abu ya yi, housing ke kula da su. Mu rubuta takarda ya hiso a ƙirga.
To suna da similar department mechanical din?
Har yanzu ba a yi mana ba. Na?
Suna da similar department na electrical and mechanical?
Ba su da department na mechanical and electric. It's only ZUREP adda wannan department.
To yanzu who is maintaining the street light?
A to, ba mu sani ba. Mu ne, as far as mu nan concern, ba mu muke maintain din street light ba. Saboda ba a yi mana hand over formally cewa ga ta ba. Kuma mun bi, mun bi, mun bi, har gwamna ya ba da umarni a yi, ba a yi mana ba.
Amma yanzu kuna rahoton cewa sama ga guda 500 na da matsala tsakanin karewa da rashin aiki.
Duk mun rubuta kuma mun tura ma ministrin, amma ta ruto mana har yanzu dan kwangila bai hand over ba. Shi in bai hand over ba, bai tahowa waɗanda ya sa ya count din su ya ba a ci gaba da maintenance din su?
Kuma ba ba.
Ga mota nan gare mu, Ga mota nan gare mu, ita ke kula da haƙƙin duk wannan street light. Muna da ita, ga ta nan ZUREP aje take, ba ta aikin komi. Ba kaga gwamna ya hidda haƙƙi ne, ba ya da haƙƙi ta wannan.
To mu je ga issue din ga na telecommunication network fiber ɗin nan da ake.
Na.
Na san da cewa jihar Zamfara na cikin jihohin da aka umarci wayan ga telecom service providers na su nisanci shigowa wajen installing nasu saboda matsalar tsaro.
Na.
Ya zuwa yanzu kuma mun san idan ka dibi wannan decision is a minus to state irin Zamfara, a ce ana delimiting namu on opportunities irin wannan. Wanda mataki kun ka ɗauka a hukumance ganin cewa duk da tsoron da ake ba su wa'yanga masu harkar sadarwa, kun yi building confidence nasu, sun zo sun ci gaba da installation ɗin domin enhancing service?
Watan dakta, lokacin da muka yi rahoton rana guda da ni da director general dina, mun zauna mun duba gazette ɗinmu, mun ga babu inda Zamfara take generating ɗin revenue in ba wannan ne ba. Sannan muka iske wannan umarni kamar da kan wani da federal government ta bani ɗin Zamfara akan harkar telecommunication saboda ana ɗauke musu mutane. Da ni DG muka zauna da management ɗinmu, muka ga menene ya kamata mu ɗauki mataki. Sai muka rubuta ma duka kamfanonukan da suke telecommunication a nan. Muka tadda mutum aka je to aka kai musu, suka ba mu date, mu muka bi su. Da ni da DG mun je Port Harcourt, mun je Lagos, mun je Kano, mun je Kaduna, mun je Abuja, baya da adadi, ko Lagos mai mu uku. Muka je muka zauna da su, suka faɗa mana dalilan su na rashin shigowa Zamfara su ci gaba da wa'yan ayyuka, saboda ana ɗauke mutanen su, kidnappers na ɗauke musu mutane. Muka ce ba wannan za mu yi ba. Muna so su dawo Zamfara su ci gaba da aiki. To wani tabbaci za mu ba su? Darakta janar ina shi shaidu ne. Mu muka tashi muka tafi muka rubuta undertaking on behalf of gwamnatin jihar Zamfara cewa su turo mutanen su su zo su ci gaba da aikin telecommunication ɗinsu da suke yi na optic fiber da mast. Mu za mu ba su full enough security da za su yi aiki. Sannan suka ce, to me a guarantee mu idan abu ya faru? Muka ce idan abu ya faru, mu za mu ɗauki responsibility. Kamfanin mu muka ɗauka, muka yi agreement tsakanin kamfanin mu da kamfanin kansu. Purposely muka buɗe kamfani da ne director general dina.
Saboda wannan issue din. So kuma alhamdulillahi suka ɗan testa mu, suka ba mu wani aiki guda ɗaya, muka fara, aka yi aiki su sifili a ƙari. Suka ba mu na biyu, muka yi aiki su sifili a ƙari. Sannan kuma mu a Kamis ko satin da ya wuce muna Abuja, dan can mun tafi Tako da ni da Director General ɗina, kuma mun samu kyakkyawar fahimta da understanding da su, kuma sun aminta da za su zo duk ayyukan da ba a yi ma gwamnatin jihar Zamfara ba, za a yi ma gwamnatin jihar Zamfara shi, saboda ni mun ba su alƙawari kuma sun tabbatar da abin da muke magana akan shi, sun tasta kuma sun gani abin na is genuine. So ita hukumar ZUREP, in Allah ya yarda, wannan umarni da aka ba mun ba su tabbaci, kuma aiki more a kamis kamar yadda na faɗa maka.
To amma yanzu mu tai ga area ta IGR.
No.
Ana ta complain cewa revenue generating agencies irin ZUREP ba sa performing.
No.
Ya zuwan ka cikin shekara 9, wace hubbasa kai wajen taimaka ma gwamnati da kuɗaɗen shiga?
Watan akwai maganar da ba ta haɗuwa publicly a nan na jarida, amma bari in faɗa maka wani abu.
To faɗi mai
Ita ZUREP ma'aikata ce wadda take generating ɗin kuɗi, amma menene dokar ita na abubuwan da ke generating ɗin kuɗin an tsere mu da duk sauran jihohi.
Tsohon doka ce.
Tsohuwar doka gare mu, amma dokar is still existing, ai tana amfani. Amma dai canjin sauyuka babu. Sannan mu alhamdulillah, ranar da muka yi reporting, the same date ne Director General ɗina, mun zauna mu yi formalizing ɗin abubuwa, ina za mu yi mu kawo mu gwamnatin jihar Zamfara based on abin da muka yi da mai daraja gwamna ya yadda da mu, ya aminta da mu, ya yadda ya gamsu da cewa zai kawo mu wannan ma'aikata, wani ci gaba da sauyi za mu kawo mu wannan ma'aikata. Muka diba record tun 1999 da ZUREP ta kawo, babu 10 miliyan ga shekara wadda an ka taɓa mata Record na Remita ko na wani abu babu shi.
Record na remittance na 10 million.
DG na ya ce, to honorable, muna saman risk because mun iske abubuwa waɗanda dole mu formalize su, saboda ni amanar da mai daraja gwamna ya ba mu, dole mu tsaya mu kare ta, mu kare mutuncin mu. Na gamsu da wannan. Muka zo aka samu payment yanda mun ka isko 50-50 ake yi tsakanin consultants da vendor da ita gwamnatin jihar Zamfara. Sai muka ce to wanga tsari bai muna ba. Muka rubuta muka sanar da gwamna cewa other states ga abin da ake ba da percentage, gwamnatin jihar Zamfara is only in ma an ka ba da wani 50% ɗin, duk 50% ɗin da aka kawo rabe su aka yi, in an ka sa miliyan 20, miliyan 2 ba ta da raftin cikin account ɗin gwamnati. Bayan an ba su can miliyan nan 10 miliyan kuma wasa shi ta za a iyaka a sa miliyan 1. Muka ce ba mu yadda ba. In kuɗi na shigo, mun ka rubuta mu mai daraja gwamna, mai daraja gwamna ya ba da approval based on su waɗanda suke generating din consultants ɗin da suke muna link da su waɗanda kamfanin ana samu ayyukan, ya ce ga percentage ɗin da za a ba su. Kuma muka zo based on wannan da aka samu payment, muka je banki muka ɗebe abin da a percentage ɗin su muka tura musu, muka ɗebe percentage ɗin abin da an na gwamnati muka tura musu, kwandala sisi bai raguwa ga abin da mun kai ba. So ina baka labari, shekara guda zaman mu wata 9, shekara 10, shekara 8 ko 10 ba a yi generating ɗin abin da mun kai ba.
Yanzu ko
Ina baka tabbaci we all Generate over 50 million wanda mun kai generating.
kimanin nawa?
Kuma most are coming, most ina ga ZUREP sai a sha mamaki abin da tsarukan da muka ɗauko mata za a sha mamakin su.
Kuka saka wannan gwamnati.
So ni ban da fargaba, DG na bai da fargaba. Duk wani abu da ake so muna da shi in record, kuma mun aje, kuma in akwai naira da wani ke jayayya mun ci a ZUREP, to shi taho shi gabatar da ita, za mu ba shi proof of evidence. Ba mu da naira, mun sauya ZUREP, kuma alhamdulillahi mun kawo mata canji. Remittance dai wadda mun kai zo mu cikin wata 9, 8 yanzu ta kai ta kusan 50 miliyan, wadda ga shekara duk waɗanda na zanna tun 1999 ba a taɓa generating ɗin miliyan 10 ga shekara ba.
Ta kai ta miliyan 50 kamar
Wannan agency ce wadda idan aka bata kulawa da ƙarfi, wallahi dakta, abin da za ta generating ba ɗan ƙarami ba ne ga gwamnati.
To.
Kuma muna nan muna iya kai mu, kuma mai daraja gwamna ya ba mu support. Dan saboda ni, saboda lokacin da muka zo babu CA, babu wani abu. Mai daraja gwamna muka rubuta mai, yabba ZUREP CA na cewa ya yadda a dinga biyan ta monthly kaza, saboda ta ta samu ayyukan da kuma wasu abubuwa waɗanda ba sai an ta wurin bai da wani wuri ba. So bisa ga wannan magana optic fiber da max, mu alhamdulillahi record ɗinmu Ko ina za a taya mana da shi intact, wanda in wani na jayayya ko yana kallon kamar wani abu mun kaci ZUREP, to shi taho ya gabatar da abin da mun kaci. In ya rufa mana, kada Allah shi rufa mai, ya kawo mu ba da evidence din da naira ba ta taɓa ciwon kai ZUREP ba. Saboda ni alhamdulillahi na taɓa aikin gwamnati a Ɗanfodio, amma Allah ya haɗa ni da director general wanda ya san aiki DG na, kuma ya san abin da ake ce ma ka'ida aiki da doka.
To
shi yasa ka ji tsakaninmu saboda i ba a jin mu, saboda mi?
Ba a
Saboda yana aza ni ga shawara ta ƙwarai, kuma ni ma ina aza shi. Sannan in muka zo muka duba shawara, ko da mun yi bata yi ba, za mu ce mu ba da lokaci, mu te mu zauna, kowa ya cracking din brain ɗina ya gani ya abin nan zai kasancewa, kuma za mu zo da mahita guda wanda za ta taimaki gwamnatin
Yanzu ina aka kwana maganar review doka?
Maganar review doka, muna on process. Mun rubuta ma gwamna, gwamna ya ba da approval saboda yana son a gyara ZUREP ɗin, kuma we are on the process. In Allah da doka ZUREP za a gyara ta insha Allah before end of this tenure.
Okay. Wane irin matsayin ci gaba zaka ce yanzu misali kun kawo a ita wannan hukuma in terms of mandate naku? Mu dubi issue na billboards, mu dubi issue na street naming, suna cikin abin da ka damu na in tambaye ku, yaushe za ku fara wannan sabon initiative na street naming a Gusau, ku fara a pilot? In ka duba jihar Zamfara ɗai a jihar da zaka ga babu tsari na street naming. Unlike yanzu in ka tafi Kaduna, duk anguwar da zaka na kana da guide, anguwa kaza, street name kaza, close kaza kaza. Zamfara babu wannan tsari, kuma tsari ne wanda ya kamata a yi shi, kuma yana kawo kuɗaɗen shiga.
Wannan street naming da muka zo shine first assignment da muka fara yi. Mun rubuta ma ministry, ministry ta yi mana reporting back cewa already an ba dan kwangila aikin, kuma is on the process, yana aikin, har an riga an biya shi.
To aikin ministry ne ko naku?
Aikin mu ne. So amma ni ba mu ƙara jiya da an kai ba, kuma mun rubuta takarda ta reminding, reminder.
The same ministry.
Kuma still the same ministry, kuma babu wani response. Eh, kuma mun sake bayan sun yi, muka rubuta, kuma tana kan teburin gwamna yanzu haka.
Wanda ya
Ministry ne kuma shi gwamna ya gamsu, ya aminta da za a yi. Illa ka san commitments ba guda ba. Maybe akwai lokacin da yake so a yi, kuma a tsara abun ga time din da yake so, yana ganin zai zama mahi ala ga al'umma.
To yanzu mu tafi, gashi kuna fuskantar kawo reforms ga hukuma irin ta ZUREP, kuma ga an busa muku bigala ta siyasa. Kaga riga biyu za ku sa, ga riga aiki, ga ta siyasa. Wace gamsuwa kake da ita ga salon mulkin gwamna wanda yanzu za ku iya dawowa lokaci da za ku fuskanci wa al'umma?
Wata ina so in faɗa maka wani abu, dakta. Shi shugabanci ana son gwarzo da jarumi ga kowace irin hurɗa. Abin da yasa na gaya maka wannan, mai daraja gwamna, duk ɗan Zamfara bai san irin fafutukar da yake yi yana kawo su sauye-sauye ga jihar Zamfara ba. Dalilin da yasa na gaya maka wannan, ita duniya gaba ɗaya akan in terms of economy, kana kallon yadda ƙasashen duniya suke kokawa, economy ɗinsu ya yi down, ta class of munan Najeriya. Ina kullum kira ga al'umma na su diba da irin ƙoƙari da mai daraja gwamna ke yi ma wannan jiha. Na farko, ba mu da wani kamfani wanda yake so sun ɗin revenue a jiha. Ba mu da wani abu da ke kawo mana kuɗi, is only allocation wanda kana iya iske ga wata a ce an samu biliyan 3 ko biliyan 4 ko biliyan 5. How many political appointees gare mu yan talakawa wanda an kasa? Political appointees ɗai suna iya cin 2 biliyan na albashinsu da ma'aikata. Nawa za ka rage? Bashi akwai shi ga jihar Zamfara an gane. Insecurity gashi nan over ko ina, amma bai yi gwiwa a ƙasa ga mai daraja gwamna tun da ya hau shekara 3 cikin ta huɗu bai taɓa rashin albashi a jihar Zamfara ba. Duk wa'in ga matsalolin ba su hana shi albashi a jihar Zamfara ba, ba su hana shi kawo sauye-sauye. In ya gama albashi ya rage wani bashi, ya ga me zai ɗauko ya jefa wuri kaza inda zai yi wani abu. Alhamdulillah, duk wanda ya san gidan gwamnati ya san Zamfara an tsere mana. Amma yanzu ko daga America ka zo ka shiga government house, ka san ka shigo wuri mai kyau. Kuma ban alfahari, in za ka ƙirya government house na Najeriya, to cikin 100 sai ka samu, cikin kashi 5 sai ka samu tamu ta zo ta biyu ko ta uku, in ba ta zo ta ɗaya ba. Yanzu airport, duk matsalolin da muke fama, gashi nan gwamna yana construction din airport wanda babu gwamnan da muka yi wanda bai proposal ɗinta ba, Allah bai cika ba, kuma bai ba da nuhi a yi ba. Amma shi ya dage with little abin da yake samu, in ya samu ya jefa, in ya samu ya jefa, in ya samu ya jefa. Ga aikin nan almost kusan kashi 100 an cimma kusan 70% na aikin. Kaga wanga ci gaba ne.
Sannan tituna waɗanda an kai irin 'yan Ɗoroyi, irin abu ga irin unguwar Yarima, irin ina ga sunan waɗanda an kai construction. Je gidan rediyo ga construction na duk waɗanda abubuwa ba dama ce da kuma shi yana kallo yana tausayin al'umma. Dan talaka nawa ka generator, mu 'yan talakawa ne. Ga inda an ka hito ka samu masu position SSA, SA, DG, commissioner, duk gwamnatin jihar Zamfara, gwamnatin Bello Matawalle, matasa ne ke rikonta. Tun kana ƙarami ake ce ma yara manyan wuri. Still waɗanda ka sani tun kana firamare su ne suke shugabanci har yanzu. Amma shi ina laihin mai daraja gwamna ya ɗauko mu yanzu a muna matasa ya samu ga gwamnati ne dan nan wanda matsayin da duk wani ya kai za mu kai. So ga abin godiya ne kuma abin yabawa ne. Don haka maganar zaɓe shi alƙalami shi ka nuna, inda jama'a sun san irin masifar da jihar Zamfara take ciki, gwamna ke managing ɗinta, wallahi an ka tashi zaɓe ba su ma cewa dan mi gwamna za su tsaya ma su bayani su je mai ƙura. Kila ma za a yi zanga-zanga a ce ai an ba ma mai daraja gwamna ƙuru'u. Babu da haufi in ɗan takara kake ka fito ka faɗi abin da kai ma al'ummar jihar
Amma yanzu ba ka tsoron barazanar gada NPDP ka tambaye?
Barazanar ni?
Sun shigo rana Sun shigo rana guda sun
Allah, tsaya ka ji, tsaya ka ji. tsaya ka ji, tsaya ka ji. PDP shi ka cankat shi jagoran ta head ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne. Yanzu in ka ce mai kawo man structure ta mutum biyar da a gare ka garin Ƙauran Namoda, ina suke? Ana siyasa babu al'umma?
Babu.
Ka tahi Zurmi, mutum guda biyu waɗanda aka gare shi Zurmi masu iya ci mai ruwa, ina suke? Ka tahi Shinkafi, ina suke? Dawo Gusau, ina suke? Tahi Tsafe, Sanata Kabiru Garba Marafa na nan, MC na nan, Abu Dakta na nan, duk waɗanda mutanen da duk wasu sauran masu political appointees irin SASA, irin DGs, irin suwa kwamishinoni, permanent commissioners, duk suna nan, kuma duk al'umma ne waɗanda yau in ka te garin Tsafe baka iske Dauda Lawal Dare yana da mutum biyu waɗanda ka iya tsayawa su ci ne
To amma abin da ka bole in ya shigo ya kwaso zuga ta tarbon shi yasa zaka ga sai su
To waɗanda yake taro tsaya ka jiya, taron siyasa shi banza ne. Yanzu in ya tashi tahowa muna da labari zai ɗebo 'yan Sokoto mutum 500, ya ɗebo 'yan Katsina mutum 400, ya ɗebo 'yan Kaduna mutum 600, ya taho don a cika taro. Wayannan ba al'ummar jihar Zamfara ba ne. Ni zai kawo ma al'ummar jihar Zamfara wanda zai cewa ayar al'umma ya zubi ne? Wani ka tuge shi bai san Dauda ba. To siyasa hauka ce. Ni a PDP ana magana APC. Yanzu duk gaba ɗai ka ɗauka taron mai daraja gwamna, ɗauko taron Tsohon gwamna Abdulaziz Yari, ɗauko Mamuda tsohon gwamna, ɗauko Yarima tsohon gwamna, ka ɗauko Sanata Sahabi Ya'u, ɗauko Sanata Lawal Ɗan Iya, ɗauko Sanata Marafa, ɗauko wannan ne Shamba Shinkafi, ɗauko wanga Jaji, ɗauko wanga ɗan deputy gwamna, former deputy gwamna Muntari Anka, ɗauko Wakala.
Tsohon gwamna. Muntari Anka. Wakala.
Kamar ka ɗauko Bature Umar Sambo, duk dai da sauransu, duk wa'yan mutane, ɗauko sanata wanga Tijjani Yahaya Ƙaura, ɗauko irin su Gabdo, ɗauko su duk ga sunan Birjit. Wa'yan ga al'umma duk suna tsaye suna kallo a ce APC ta faɗi jihar Zamfara. Duk ba su da al'umma. It's only Dauda adda al'umma jihar Zamfara. Wani mai riga ne adda wanda talakawa suka ɗan jin sanyi suke raɓe da shi, wanda adda da Dauda wanda zai tayar ma da APC hankali. Wani ne babu shi, ka sani, ka buɗe baki ka waɗi, ka san babu. Ah, to me ka kama ɓoye?
A ba ɓoye ba ne ta ake ka bayani ne kake, Bayani ne.
Ka san babu. Ai na maka bayani, in ka san gaskiya ka sani, sai ka ce babu.
To amma yanzu To amma yanzu
Duk lissafin da nan maka. Eh, yanzu ka tsaya ka cankat, yanzu tsaya ka cankat. Tun da aka deputy gwamna ba mu taɓa samun deputy gwamna wanda yake tare kowane irin abu ya yadda he is loyal to gwamna, he is loyal to gwamna. In ya ce tsaya na ya tsaya, yana iya ƙara gaba ne kan gwamna. Sai deputy Hassan Nasiha, ko shi kadai an ka bari da Zamfara ta tsakiya yana kawo ta, Dauda bai kare shi.
To yanzu
Sannan tsaya ta hika cankat, ɗauko runduna uban tahiya, ka ɗauko giwa, sunan shi ya tabbata giwa, ɗauko Tukur ɗan Fulani. Wallahi ko Tukur an kabari Dauda bai kare Tukur. To tun local government structure da aka Tukur, wallahi ta yi ƙarfin Dauda.
Tukur ɗan Fulani.
Kwarai da gaske, ni ne kamfen, ni ne mai coordinator ne. To yanzu tsaya ta tsaya, ina zuwa ta garin Ƙauran Namoda.
mu ɗauki
Tsakaninka da Allah, a siyasance ba alfahari ban bugun gaba. Yanzu ni irin Tukur na da iri na, ko gwamna na da iri na garin Ƙauran Namoda.
Dan Allah da Annabi, kana shakko wani dan PDP ya shiga cikin Kauran Namoda?
Ban shakku.
To ni a coordinator na Tukur Dan Fulani Foundation, sannan structure ta tun daga wannan mai ward level ina da mutum 50, wannan mai ruhuna ina da mutum 50, local government ina da 50, kowace ruwa ina da mutum 50 50, kuma haka structure shi take ko ina. To yanzu ka tai ɗaya nan waga structure ta shi ma da daraja gwamnati ya koma yi Tukur Dan Fulani bai kare Dauda zaɓe.
To yanzu bari in jiha ma tambaya.
Yanzu ka tai irin ga speaker, duk da wa'anda ba su da girma.
Yanzu ina so in jiha ma wata tambaya.
Na.
Wagga magana zuwa rabulu, yanzu kana nufin ka ce min kai babu wani dan mahaluki guda a PDP ƙaura da kai zama barazana a PDP ga ta yanzu a 2020?
To wani ne dan PDP, kawo min shi, sunan shi ɗaya ne.
A ni ba dan ƙaura ba ne, na jiha ma tambaya.
A'a, A'a, tsaya ka jiya. Ai a matsayin ka mai tambaya zaka ce wani daga PDP garin Kauran Namoda kana ganin bai zama maka barazana.
Eh. Yanzu kamar To suna da Kasimu Ai yana cikin
To kaga kenan kai ma baka san Kaura ba. Kasimu Kaura dan siyasa ne, ma'aikaci ne.
A ban sani ba
A Federal Medical Center yake aiki, ba dan siyasa ba ne.
Dan siyasa ba ne.
Unguwar guda da Kasimu Kaura, unguwar guda.
To amma yana cikin jigogin da shi ya
Yanzu ana magana siyasa da Allah, da Allah tsaya ka jiya. Idan ana magana siyasa garin Kauran Namoda, ɗauko Sanata Sahabi Ya'u, ɗauko Sanata Tijjani Haya Kaura, ɗauko Gabdo, ɗauko irina, ga sunan dattijai waɗanda masu mutunci, masu riga, duk siyasa waɗanda mutane suke yi.
Odi.
Ɗauko Kantoma Mu'oja.
Sai ya aza Kasimu gefe.
Ɗauko sakataren gwamnati ɗan local government ina ne, commissioner agric ɗan local government ina ne, justice ɗan local government ina ne, special advisor nawa garan dukkan so yan ga asu mai haƙarin su. Ni in kaje ne gee.
A ni ban je ne
Ka yi ga IO ma ba IO ka ɗauko shi a siyasance. IO ɗan ka san sunan da ke.
Ƙwarai ko wallahi.
Shi yanzu kasu mai haƙarin IO tsakaninka da Allah ka yi confiance.
Ko haɗuwa siyasa.
To da Allah, in ana lissahi na siyasa, in an ka zo lissafin siyasa, mu riƙa yin siyasa wadda za ka yi na adalci. Ni ban ɗauki Daura ɗan siyasa ba. Shi yasa ga ko ga talakame na.
So ihun Facebook ne
Ban ɗauki Dauda na Facebook ɗin ne.
Cewa ni ihun Facebook
Ihun Facebook ne yake. Sannan kuma mutumin da ka taro ɗan iska, ka ɗauko iska daga wasu jihohi, ka ciko motoci ka taro su, ya taro siyasa ta horiyar ko wace local government, ka te ka yi taro, ka ce ɗan local government ɗin kake su zo su yi maka kara da kai musu ne. Yau mai daraja gwamna ko nan sanata Sahabi Ya'u da irin da ya yi wa al'umma mu, dole su yi mai daraja gwamna. Yau ka tafi garin Zurmi, akwai speaker, akwai wanga ɗan majalisar gada an ka tsayat.
Umaru Espada.
Espada, akwai chairman na party, ga sunan dan majalisar gada aka tsayar na jiha, ga su dauran justice dauran, duk kare su zai ta yi makon ta yi Shinkahi, ɗoko Shamba, ɗoko Mahmud Aliyu Shinkafi, ɗoko Balatiran, ɗoko Professor Shinkafi, ga sunan Birjit, duk kare su zai, ɗoko Magiyat Abdulrahman Shinkafi, duk wayan mutanen kare su zaɓe za a PDP za su cin zaɓe.
Professor.
Koma Birnin Magaji, ɗoko Jaji, ɗoko Garsomi, ɗoko wanga komanda, wanga mai Musa Zubairu, ka ɗauko su, ga sunan Birjit, duk wayan mutanen PDP kare su za ta yi. Da Allah da Annabi dakta, in muna labarin siyasa.
A ai abin da ya samu kai ma ita kai.
Yanzu dibo, bari in baka misali kaɗan da yankin Mahara.
A to tsaya, kuna da kuna da wata babban matsala.
Da aka tashi Now.
Dr. Aslam ta ce minista ma ce.
Ya ka jiya.
Mai jiran gado.
Ya ka jiya.
A ni wai na cewa ma ga ta free of mind.
Tsaya ka jiya.
Don tana cikin wanda suka takama da ita
Tsaya tambaya ta kai, tsaya ka ji. Dr. Aslam, ka basa ta cikin tsarin siyasar PDP.
Sha. Me yasa kace haka?
Tambayar dalili.
Me yasa kace haka?
Still special advisor ce ta mai daraja gwamna.
Amma PDP ta kai.
Kowace jam'iyya ta kai, ai dai baka san abin da take yi ba, amma dai still special advisor ce ta mai daraja gwamna. Wala ta jassasu, a kar ka tsananta binciken, tsayanan babu ruwanka.
To mu je zon din me kace zaka bani misali da zon din.
Misalin da nake so in baka yanzu, ka ga harkar matasa, je zone ɗin gaɗai, zone ɗin da mai daraja gwamna yake, structure ɗin da Tukur Ɗan Fulani ya yi, duk coordinatocinta in ka ci su sai hankalinka ya tashi. Sannan yanzu bari in baka DG na kaɗai, Murtala da Mujan Gebe. Yankin mu akwai matashi da agwada mai siyasa yankin su? Tsakaninka da Allah, Murtala Isaka Jangebe, DG na Murtala Isaka Jangebe, akwai mai gwada mai siyasa in dai matashi ne a yankin su?
Babu.
To shi ya zo na coordinator na Tukur Ɗan Fulani tun ana rarrafe ga siyasa, ya kafe siyasa, kuma ya san sunnonin ta, ya san rukunan ta, ya san komi nata. Eh shege ne aka yi an koya ma yaya, in shegantaka ce yaya kuma ya hiso yawa.
So yanzu ire-iren wayan ga matasan duk ka ce overlapping ɗin su za kai abin da za kai da su da ya za kai can yankin ka ɗauko zaɓe. Shi sai ma gwamna ya magana, sai Abdulaziz ya magana, sai wani mai riga ya magana. Mu matasa sai mu ba gwamna wadi.
Bai.
Mu ta ina mu koma Niger ko mu koma ce abu ga Chadi? Da Allah rufe wannan magana, mu je wata tambaya ta gaba in kana da ita.
To yanzu mi a kiran ka ga 'yan siyasa masu ƙoƙarin yin siyasa da gaba?
A'a, wannan siyasa da gaba.
Sati 2 da na wuce na alamta cewa siyasar 2023 wa akwai ƙura. In dai haka za a yi ta yanzu Ana waya bindiga mai fulogo.
A'a, haka ce. Haka ce. A to ai wannan ne wanda ba bindiga mai fulogo bace. Da terrorist sun ɗauko terrorist sun saka cikin harkar kamfe ɗinsu. Dama security report ya ba da abubuwan da za su zo da su, kuma sai gashi ya faru. Shin mai daraja gwamnati zai bari saboda siyasa a ta kashe kashen mutane?
Bai yiwa.
Shi ne an matsayi ne, al'umma yake kula da su. Kun shigo kun tadda kura, ya ce ko siyasa APC A dakata, domin akwai security report da aka samu ko ina akan harkar bandit, amma suka ƙi bari saboda suna da M, sun san ko da suwa suka zo, kuma abin da ya faru ya faru.
A dakata. To yanzu ya za ku yi in sun sake yi muku irin wangan yunƙurin?
Ai ba za su ma fara ba, saboda an ɗauki matakai. Ai gwamnati ba wasa ba ce, ai gwamnati kowa ce. In ka ce kai babu abin da gwamnati ba za ta iya maka ba. Wannan shi ne.
To tambaya ta ta ƙarshe.
Na.
A
Karkatar da hankalin shi ba, la'akari da cewa shi ma fa yana da zaɓe gaba ne na ƙoƙarin dawo, ko kana ganin tsarin da an kai barin su Marafa su riƙe mai shi ya ɗungumi ya ɗauki case ɗin shugaban ƙasa for the North West, kana ganin ba za a samu gibi?
Shin ni yanzu da nake matsayin special advisor na shi sai in ki tsayawa in yaƙi kan zaɓe ne?
Ba zai yi.
Shi ya sai da zai taya in baka kai gwarzo jarumi komanda ba, ba za a iya ɗauko ka a baka wa'yan ga makamai ba.
Gaskiya.
Amma a bashi zonal coordinator na North East, North West, Da jiha bakwai, sannan a bashi kuma at the same time coordinator na Tinubu.
North West, jiha bakwai. Na jiha.
In baka kai jarumi ba, kaga gwamnan da an kai mai haka nan duk Najeriya kaga ne. To mu komanda muka bi, shi yasa ka ga ban regretting, kuma I will never regret na bin Dr. Bello Matawallen Maradun, banda uban gida a siyasance sai shi, dan inda ka ci shinkafa na a shinkahinka.
To daga masu okay, kana tambaya.
Ka ɗauko bayanai da dama wanda suka shafi ita wannan ma'aikata.
Na'am. Na'am.
Ban sani ba, na ji cikin bayanan ka ce tun da an kai jihar Zamfara daga 19 haka kawo yanzu ba a taɓa limitin 10 miliyan ba.
Na'am.
Amma ga lokacin ka an cimma, wato an samu linkin ba linkin. Me ya ja hankalinka na ganin cewa wato ita wannan ma'aikata ta samu tsayuwa ta kai matakin da take yanzu da kuma inda ta haɗu?
Saboda yaro nake, matashi nake, ina da future da nake kallo gaba. Kuma wanda ya ɗauko ne ya kawo ni wannan ma'aikata, amana da mutuntawa yasa ya ɗauko ne ya kawo ni in shugabanci wannan ma'aikata. So don haka ni ko duk abin da zai iya yi in ga na kawo wannan ma'aikata ci gaba, dole in yi shi domin ni, domin in da shi koya, in da kaina koya. Wannan ita ce amsar magana.
To menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara game da ita wannan ma'aikata?
Saƙona shine a bi doka da oda. Duk abin da an ka san wanga abu zai saba ma gwamnati, a bashi. Wanda an ka san kuma wanga abu zai cutar da al'umma, a bashi. A bi doka, a bi oda, sai kowa ya zanna lahiya.
To muna godiya.
Yawa, assalamu.
Special advisor da ka samu dama muka yi wa tattaunawa domin ilmantar da al'umma.
Na'am.
A madadin dukkanin sauran abokan aiki muke ce maka ma'asala.
Thunder Blows Online TV.
Thunder